صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا وتيسير لنا أبواب الشر ونعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To a wancan satin, sati na sama, mun tsaya kan waɗannan baitukan ne fa wa akalil halali ne. To sai ce wa min hakuzu saddal hayati, wato faɗarsa da ya ce ku almajirai idan abu na wanda ya kasance na shubha ne ko kuma ma ya tsallaka ya kai ga haramu, yaya za a in ya zama babu makawa sai shi? Sai ya ce ku zo saddal hayati bilaktina a ƙarshen baitin. A wannan yake cewa to ku yi riƙo da wannan aljifatu mushe da yake nufi a nan abin da yake bai halarta ba, kinaya kenan. Alhissiya wal ma'anawiyya. Kamar yadda mutum yana tafiya a cikin daji ya rasa abin da zai ci sai dai mushe da ya gani, aka ce to ya ɗauka ya ci. Malamai wasu suka ce in mutum ya ci yana ma da dama yi guzuri da shi har ya je yadda zai samu waninsa. To saboda haka sai ya kawo, ya zo cikin jami'u, idza alja'at ad-darurat washtaddat al-hajat, idan wato zarura ta rabar da mutum, buƙata ta tsananta, walan yajidil abdu malja'an illa an ya'khudha qutahu mimma hurrima shar'an. Wato mutum bai samu abin da zai abinci da shi ba, ga lalura ga tsanani, sai abin da aka haramta ga shari'a, fil aswaqi, a cikin kasuwanni, bal ya'khudh qadra ma ya taqawwatu, sai ya riki abin da zai ɗan yi abinci da shi. Kada ya ce bari in tara kuɗi da wannan sana'ar na gina gida. Mutum ya zo ba shi da abin da zai ci, sai mai dakon wiwi ko taba ice sai to ka ɗauka sai in baka lada. To shi kenan sai ka karɓa ya baka ladanka ka je ka ci tuwo, shi kenan. Gobe in ka dawo kar ka koma wurinsa, tafi neman wani abin na halak. Shine abin da ake nufi. To shine abin da ya faɗa. Sai dai idan ya kasance wato mutum wato an yi wannan kiyasi ne akan wanda ita fa a daji, fa innahu inna ma ya'kulu balagan wa saddan lil faqa, zai riƙa ne dan ya riskar da shi. Idan mutum ya ci mushe, ya riskar da shi zuwa ga gari, ya tsare masa wato talaucinsa. La kasban wala tamawulan, kada mutum ya tsuwurwuri, kada ya ne itara. Wato shi ɗan adam duk abin da yake ci irin waɗannan, akwai abin da Allah subhanahu wata'ala yake wanke masa wannan abin daga zuciyarsa. Saboda haka kada mutum ya riƙi kuma haramun ya tara ya gina gida, idan ya mutu gidansa zai zama kango. Shine abin da ake so mutane su gane. Mutum gidansa zai zama kango. In kaga gidan mutum yana rayuwa fiye da sanda yana nan, to da halal ya gina gidan. Wali zaƙila law kanat ad-dunya kullaha daman abidan lakana qutul mu'mini minha halalan. Da duniya za ta kasance gudan jini gaba ɗayanta, kaga jini wanda ba za a sha ba kenan, haramtacce ne. Da abincin mumini ƙota yaumin ɗinsa, abincinsa na wuni da zai toshe, ya ce da abincinsa ya zamanto halal. Da sai a ce to abu kaza ya je yayi, sai a koma cikin haramun ɗin, sai a dinga zaɓen mai sauƙi. A ce maimakon ka sai da giya to sayar da taba, misali kenan. To shine sai ya faɗa inna na'am wala haqqa li ibn adama illa fi salasi. Dan adam bai da haƙi a cikin Wato wani abu sai dai a cikin baitin yukinnuhu, ɗaki da zai kare shi ya kewaye shi, wa saubin yiwari auratu, da tufafi da za su wato suturce al'aurarsa, wa luqaymatun yuqimna sulbahu, wato da kuma ƴan lomomi da za su tokare gadon bayansa, mutum ba zai kasa tashi ya tsaya ba. Wa ma siwa zalika tafahurun, wanda duk abin da ike ba wani wannan to alfaharce alfaharce ne, dan ba ruwan Allah da wannan. In mutum ya zauna tsirara, Allah zai ce me yasa ya zauna tsirara? Eh, idan mutum ya zauna bai ci ba zai halaka, Ubangiji zai ce dan me yasa? To ka gani, to wasu ma gidan da zai kewaye sun ba su damu da shi ba, daji ma suke shiga, shine gidan nasu. Wata kasun da neman tarawa, wa fudulin, da kuma wato alfahari da nuna wato fifiko. Rabbi gifir warham wa anta khairur rahimin. Shi ma malam haka ya faɗa. Da ya faɗi waɗannan dokokin, sai ya ga ai mun riga mun kutsa a cikin duniya, kawai sai ya ce rabbi gifir warham wa anta khairur rahim. Wa fihi, ya zo cikin jami'u, wasa alani sayyiduna radiyallahu anhu qala, shi Muhammad ibn al-Mishri dama Shehu Tijjani ma na tambayarsa, dan Shehu ya san malami ne. Idan ya ji ma bai mar tambaya ba, sai ya ce masa wai meye kaza ne? Shehun ne ma yake tambayarsa. Sai ya ce shehu ya tambaye ni mal illati fi ibahati maitatil bahari wa tahrimu maitatil barri, me illa cikin haramta an halatta naman wato mushe na kogi, kuma aka haramta mushe na kan tudu? To kaga shi a nan galibi a nan su wato irin waɗannan da za mu ba da tarihinsu, iliminsu yake bambanta da ilimin wato sauran al'umma. Su ahlul baiti irin haka suke, suna da wasu ilimai da Allah yake bance su da su, kuma tunda ba lalura ba ne ba su sanar da kowa ba. Me yasa mushen kifi halal ne kuma nama ne, mushen dabba haramun ne kuma nama ne? Shine Shehu Tijjani ya tambaye shi. Kamar yanda wa yake da suna Abu Jafar Sadiq ya tambayi Imamu Abu Hanifa, ya ce masa wai da fitsari da maniyi wanne ya fi tsafta ne? Sai ya ce maniyi ya fi tsafta. Sai ya ce to me yasa idan mutum ya fitsari sai a ce ya wanke wurin kawai, amma in maniyi ya fito sai a ce wai ya wanka gaba ɗaya? To me dalili? Ka gani? Sai ya ce ma ban sani ba, kawai haka ya ce. To irin wannan ilimin ne akan Shehu Tijjani sai yake tambayar Muhammadu Mishiri, shi ma yake tambayarsa. Sai ya ce masa qultu lahu, sai na ce masa allazi indana annaha ta'abbudiyya, kawai haka ya ce. To mu malaman mu abin da suka ce mana kawai wato ibada ce, Allah ne yake son haka, dan haka kuma sai ai haka ibada kawai, kan mu tsaya wahal da kanmu. Sai Shehu Tijjani ya ce faƙala, sai ya ce bal lali illatin, a'a da wani dalili. Qultu lahu Allahu wa rasuluhu a'lam, ya san abin da ya motsa shi yasa ya faɗi wannan. Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala radiyallahu anhu al illatu fi maitatil barri, abin da yasa illar da take cikin wato mushan sarari, da anna damaha masmumun, domin jininta mai guba ne, wa kullu man akalahu sarafa Allahu qalbahu an taqwa, sai Allah ya juyar da zuciyar bawa zuwa ga taqwa. Li'anna damal maitati lam yakhruj, domin cewa wato jinin mushe shi bai fita ba, mutuwa ta. Kaga dabba yanka ta aka jini ya kwarare, ita shi kuma mushe bai fita ba. Kaga dabbobin nan na turawa da inji nake make su su mutu, haramun ne, jinin yana ciki. Lam ya harit bal ya jimudu fi lahmi, hanji Shehu Tijani ice na jinin bushewa yake a cikin namanta, sai ya tsaya a cikin naman ya haɗe da naman. Shi yasa da kayan kan mushe ya ga naman jawur, saboda jinin bai fita ba. Haka naman tura yake, ya gan shi jawur. Qultu lahu kazalika maitatil bahari, sai ce ah to ai shehu, ai shi ma mushen kogin haka ne, jinin bai fita ba, ya riga ya bushe. Fala farqa bainahuma, inji shehu Muhammad al-Mishri, ba bambanci tsakaninsu. Kaga malamai haka suka yi tunani, in dan jini ne yake ja haramci.
Qala radiyallahu anhu, dawabul bahari lam tamussa hashamsu wal hawa. Wato jin su dabbobin kogi da rana da iska ba su taɓa jininsu ba, jininsu bai taɓa jin zafin rana ba. Lidawami dukuli hafil ma, idan tana cikin ruwa, fa inna damaha baridun, jininta mai sanyi ne, zalat ɗabi'atuha, ɗabi'arta ta gushi. Shi yasa za ga naman kifi fari ne. Bi khilafi dawabil barri, saɓanin wato dabbobi na ban ƙasa, fa inna damaha madbuhun bi harri shams, jininta an dafa shi da zafin rana, wal hawa'i da iska. Faddabu kamilin bi, ɗabi'a ta jini tana nan a ciki a cikinsa. Wa illatuhu qawiyatu, wato kuma illar jinin nan mai ƙarfi ce. Fa hadha sababu man'u aklihi wassalam, intaha. Sai ce Tijani ce wannan ne dalilin da yasa Allah ya haramta cin jinin, wato ya hana wato cin mushe na saman ban ƙasa. Dan haka kuma shi kansa jinin ya zama haramun, shan sa ke ƙasa zuciya yake sawa. Shi yasa ma 'yan daba da suke cin mushe sai zuciyarsu ta ƙeƙashe, ba su damu ba su burma mutum wuƙa. To shi kuma Shehu Tijjani aikin zuciya yake, kullum aikin zuciya ta alma, duk illar zuciya ya santa. To saboda haka in Allah ya haramta abu sai a ce ba malamanmu ya su ce ai kawai sai abu ta abudan haka Allah ya so. To kuma duk abin da Allah ya hana sai ka samu a zahiri a ɗabi'a ma akwai illarsa, ba haka kurin yake hanawa ba. Wa hadhihi al-illatu mu'dila mawjudatin fil harami aidan. To wannan illa kuma mai wuyan magani, ciwo mai wuyan magani, an same ta a cikin duk wani haramun kuma, ma'a ilalin ukura, tare da wasu illolin, wa ma yaqiluha illa al-alimun. Wa qala bi ahzi zadi, ya ce ku yi riƙo wato da guziri, wato ƙarshen maganar nan duk gaba ɗayanta ne. Ku yi riƙo da guziri idan kun ci, kar ku kuma ku tafi ku zubar a nan, ku tafi kuma in kun tafi a hanya ya kasance kun wato yunwar ta dawo kuma ta sake halaka ku. To shine sai ya faɗa wannan ma ra'ayin Imamu Maliku ne. Sai ya ce wa fil Muwatta, ya zo cikin Muwatta ma, wa min ahsani ma sami'tu fi rajuli. Maliku ya ce yana daga mafi kyan abin da na ci a cikin mutum ya ɗarru ilal maitati, da aka buƙatar da shi cin mushe, an yi akula min ha hatta ya shibi'a, ya ci daga mushen har sai ya ƙoshi, wa ya tazawwadu min ha, kuma ya yi guziri da ita. Fa in wajada an haginan, in ya wadata ga barinta, ma'ana ya samu abinci, ɗaraha, to sai ya jefar da ita. A Muwaɗɗa ma haka ya zo. Kuma mai a cikin wato gashi nan ya kawo a cikin wannan littafin a Muhtasar da yake cewa wala da'amu gairi, wala abincin wani, ka ɓaci abin wani ka ci, ba halatta maka ba. Amma yunwa za ta kashe ka a hanya, kaga mutum da abinci a cikin daji kuma ya ce ba za a baka bai dai ka siya, kai baka da ko kuɗi, baka da ko anini, sai aka ce ka murɗe shi ka kwaci ka ci. In tafiya da nisa a gaban ka ma ka kwasa ka ƙara gaba ka rabu da shi. To shine wala da'amu gairin ɗin nan ya kawo, in lam yakhif alqada, in dai bai ji tsoron yankewar wato guzuri ba. Wa fi Jawahirul Ma'ani, wasu ila radiyallahu anhu an masaila minha, an tambaye Shehu Tijani wato wasu tambayoyi. Ma hukumul lahi fi malil a'rabi, me hukuncin Allah a cikin wato dukiyar Larabawan ƙauye, almaharibina, wato waɗanda suke yin wato ƴan fashi, annahibina, masu ƙwacen kayan mutane. Aka tambayi Shehu masu ƙwace amwali ba'dihim ba'dan, wa ma hukumul mu'amalati ma'ahum, wa ma hukumu sadaqatihim, su ba da sadaka ko a cinikayya da su, meye hukunci, da wa'adiyatuhum, da kyautarsu, wa mushara'atil da ɗalabati indahum lil qurra'i, da kuma wato sharɗanta na makaranta a wurinsu, a ce wato za a biya makaranta su biya su yi kaza da kuɗi, a ce ga dukiya ga makaranta su karanta mana kaza.
Fa ajaba radiyallahu anhu: ilam anna ijma' al-ummati. Shehu radiyallahu anhu ya ce kai sanin cewa ijma'in al'umma in aqada ala annahu la yahillu mala imri'in muslimin illa an ɗibi nafsi. Ba abin da zai halatta a faɗar Shehu Tijani karɓa daga dukiyar mutum sai dai da daɗin ransa ya kawo ya baka. Wa kullu ma ukiza min ghairi ibi nafsin, duk abin da aka karɓa ba da daɗin rai ba fa haramun, haramun ne, illa ma ya'khudhuhu bi suratin shar'iyya qahariyya, sai dai abin da za a karɓa ta surar shari'a ta qahariyya, wanda ya hana zakka sai a kwata, halal ne wannan, dan ba kuɗin sa ba ne, kamar karɓar zakka ga wanda ya hana, ko kuma a karɓi haƙoƙin azzalimai daga wanda ya hana, da kuma abu wato duk sai a karɓa abin da duk ya zamanto lazimi sai a kwata sai a bayar, abin da ya zama dole a wuyanka ka yi ka ƙi, ko da na iyali ne sai a kwata, duk wannan halal ne. Wahiya kasiratun, ya ce Tijjani ya ce suna da yawa a cikin wato littattafan furu'a, amma Shehu radiyallahu anhu ya ce dukkanin wani wannan bai halatta a yi mu'amala da su ba, bai kuma halatta a ci kuɗinsu ba, bai halatta a ci kyautarsu ba, bai kuma halatta a ci sadakarsu ba a wato zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yanzu kuma da yake akwai canje-canje da shehunanmu da zamani da rikicewar zamani, kusan masu kuɗin ma duka ma yanzu mafi yawanci haka suke, kuma da abin da aka samu dangane da wannan. Alhamdulillah.